Allah baya raga wa kowa akan kai. Ina tabbatar maka wallahi duk a alam annabi kai Allah ya sani, shi kadai shine nasa, wanda duk ya taba masa shi bai saurara masa ba.
Kuma assalamu alaikum. To abin da yake farar da haka, magana da Annabi alaihi ya faɗa ne. Akwai abin da ke kira alhuwiyyar islamiyya. Alhuwiyyar islamiyya shine dangantuwa ka zuwa musulunci, ka yadda kai musulmi ne, da shi kake tunƙaho, da shi kake takama. To wannan za a ajiye. Sai Annabi alaihi ce da mu la tattabba'unna sunana man qablakum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in law dakalu juhra dabbin la dakaltumu. Sai sabai suka ce al yahudu wan nasara, sai ce famanil qaumu. A wani gurin kuma sai suka ce da shi Farisa wa Rum, sai ce famanil qaumu. Annabi sai na mana cewa za mu bar huwiya ta musulunci, za mu ɗauki ta Yahuda da Nasara. Su suna da littattafai, Yahuda na da littafi, ita ce shine Attaura, Nasara na da littafi shine Linjila, amma sun shigar da son zuciya. To za mu ɗauki ɗabi'unsu, mai alaragam da su, mu rabu da wanda Annabi alaihi zo da shi a hankali a hankali. Da za shiga ramin damo sai mun shiga. To da ya ce Farisa da Rum, su ko ba masu littafi ba ne, nan ko masu hadara, civilization. Shi ma za mu ɗauki ci gaba da zai zo, za mu dinga ganin daidai ne sai mu karɓa. To wannan shi ya same mu yanzu. Ana ta kiraye-kiraye, ana wayar da kai da 'yan mata da samari, kowanne ana ganin ba komai. Yaro ya ɗauki iyayensa ba su da ƙima, in ya zo zai aure suka ce a sai ce zan nemi waɗansu iyayen, shi ke ne tafiyarsa. To lalacewa ce ta taho, kuma wanda ya aura a haka ɗin ba za su ƙare lafiya ba. Mun direwa iyayensa wannan daman rayuwa za ta rikice gaba ɗaya. In kun lura, tun da ƙasar nan take ba taɓa samun wasifa ta shiga ta ƙi tafiya ba irin wannan. Me ya jawo? Al'umma ce ta lalace. Waɗannan abubuwan da ake su suka lalata al'umma. Allah yana kallon al'ummar da wannan ba zai saurare ta ba. Kun ga haɗarin da muke ciki yanzu ba ƙarami ba ne. Haushinmu suke ji ƙasashen duniya suke ta tusoron wannan dafin, mutane suna ganin kamar wayewa ce suna karɓa. Annabi alaihi ya shiga ɗakin na Zainab da daddare da sauri ya shiga ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi fa alaihi da kansa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wailil arab min sharrin qad iqtaraba futiha al yawma min radami yajujin wajuj hakaza. Yau dan garma yajujin waje an fasa ta kamar haka. Sai ta kada baki ta ce ya rasul, ana halaku wa fina salihun, za mu halaka akwai mutan kirki irinka da sauran sahabbanka a cikin al'umma? Sai ce na'am, za a halaka. Amma ina iza kasirar khubusu, in banna ta yawa, iza da akhiyarukum fala yustajabu lahu, zababbun ku a gurin Allah suka adda ba zai karɓa ba. Wannan shashancin da aka shiga, yara su kai iyayen su ƙara, ai faɗuwa ce. Abin da wayancan suke yanzu, shekaran jiya Amerika wani yaro me ya shiga yi? Bindiga ya je ya shiga makaranta a Texas, ya buɗe wuta ya kashe ɗalibai guda 19, malamai biyu. Yan sanda sai harbe shi suka suna kuɓuta daga sharansa. Duk tarbiyyar da suke ba yayan ce wannan. To ita ke so ta shigo mana nan. Ai babu alheri a ciki. Mutum in ubansa ne ya raina shi, wannan ɗorin da ubansa ya masa ba tsarkin ɗorin da zai ɗora shi duk duniya sama da wannan. In ya zo a duniya mazauninsa na shegi, ko me wace kwaskwari ma zai a duniya ba zai ɗori ba. Sai ya sa yana da uba, amma ya zai raina ubansa, kuma ya raina uwarsa da ta yadda ta yi aure ta haife shi. Sannan an ce yana da yanci, shi ɗan ko ita ƴar tana da yanci, shi uban da ya haife shi ba tarbiyya ba shi da yanci. Ya ce ba na son wane ya zama siriki na, a ce sai an tilasta masa ya zama sirikinsa. Shi ita tana da yanci, shi ba shi da shi. Sharrin da suka shigo da shi kenan suke taiwa duniya dodorudo, ana ta fadawa. To bala'o'in duk da sauran ƙasashe su shiga, mata mu ƙasar ta fara shiga. Wani da ba abin da zai zo ƙasar nan ya wata ɗaya biyu sai Allah janye shi. Duk da dai har yanzu Ubangiji bai daina karɓar addu'a ba, yana warware abubuwa da yawa. To amma abin in yana ƙara gaba, yana ƙara gaba, yana ƙara gaba, to a ƙarshe mutanen kirkin Allah zare su zai gaba ɗaya.
Na tabbatar a yanzu babu wani mutum da yake salihi da hankalinsa yake kwance ba so yake Allah ya karɓi ransa ba. Saboda abin ya ɓaci, al'umma ta kangara, ba abin da ya dame ta da abin da ya shafa Allah. Shi yasa yake ta tafiya a haka. In an yi kamar an kashe wannan wuta, sai a ballo da ita nan, wannan ya kulla wannan sharri, wannan ya tafi wannan, musamman kudirin da yake cikin zukatan, ba a ganin Allah da kima, ba a ganin annabi su da kima, Qur'anin ba a ɗaukan sa da kima. To sai me kuma za a yi? Wannan shi ja haka. In ku ana so da ka ce me hanyar gyara, to sai kuma an yadda cewa wannan filin wato tamfarare ne. Don mai hankali ya je ya zauna a cikin manan duk, ya auna danginsa da maƙotansa, ya ga wanda lokacin da yake dokin kara zuwa yanzu mutum nawa ne suka ragu, nawa ne suka ragu. To zai ga duk babu su. To anan zai gane kullum garin Allah ya waye an zare kwana ɗaya a rayuwarsa. Kullum garin Allah ya waye ɗan adam ƙara kusantar lahira yake, yana ƙara ba wa duniya baya. To a kan me mai hankali zai dinga rusa inda za shi yana gina inda zai bari? Sai mun fahimci haka sannan za a.